Kasance tare da samun bayanan dukkanin abin da kake so dangane da duniyar dambe. Ku kasance da ɗaɗaɗan wasannin gargajiya na dambe, wasan Hausawa masu ƙayatarwa a duk inda kuke a wayoyinku na hannu ko kuma kwamfutocinku.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda muka kwana biyu ba mu gabatar da wannan shiri ba, shine shiri na waƙoƙin jarumai 'yan dambe wanda suke jarumta a harkar dambe. Duk wanda ka ga mun kawo waƙarsa a wannan wuri to jarumi ne, kuma waƙa ce za mu iya cewa kusan ko da dai mutane sun ji ta to ba kasafai aka cika sakin waƙoƙin ba. To na san shi Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, zai ɗan sako wasu 'yan hikimomi yanda za a ƙara canja waƙoƙin su ɗan ƙara zama sababbi a wannan waƙe. To a yau muna da waƙa ɗaya ɗaya har guda shida, kuma na san za ku bi mu ɗaya bayan ɗaya domin kawo muku wannan waƙa. Kuma da ƙarshe don wannan lokacin Labaran sai ƙarshe za mu kawo ɗan tarihin, sai mun yi waƙar, saboda waƙar na san za mu yi amfani da ita a wani abubuwa daban-daban.
Ƙwarai kuwa.
To sai da ƙarshe, sai an zo ƙarshen waƙar sannan za mu ɗan kawo tarihin ɗan dambe.
To ba damuwa.
To na san yau za mu fara waƙar Bahagon Ali Kawoje.
Gaskiya ne.
Ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa.
Na'am.
To Bahagon Ali Kawoje dai kowa san jarumi ne, na san ga makaɗa bayan mu masu dukan ganga, ga Anas, ga da farko dai ga mai buga kuntuku shine Malam Musa, ga Anas, ga kuma wazirin Labaran Ɗan Gwamba, ga na'am, ga Lawali, ga kuma
Nura Jikan Ibro.
Nura Jikan Ibro. Da su za mu gabatar da wannan shiri a wannan lokaci.
Da yake yau gaye Allah ya nashi iko bai da lafiya.
Da yake gaye yau kuma mura ta ɗan tafke shi. An ɗan taɓa fayil ɗin gaye.
Gaye.
To na san za mu shiga wannan shiri kai tsaye. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, za mu fara da waƙar Bahagon Ali Kawoje, aƙalla mu samu aƙalla ta minti kamar ko inda ita ce farko kamar ta minti ko 5 haka da har da sharhi da komai da komai.
To shi kenan.
To da farko na san masu kallo za ku biyo mu a wannan tashoshi namu domin gabatar da wannan waƙa, ko kuma ce domin bibiyar wannan waƙa, tashar Damben Mazaje TV da 'yar autarta matatar gaskiya sai duniyar dambe duka a wannan lokaci. To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, fili a gare ka.
Yara ahadun kare. Billi jalale aman. Allah bare ba Jalla ahadun kare ba. Na ɗauke kiɗan nan, amma wa karɓa na kawo. Daure nuna kawo Baba ƙarfe kuwa, baba ƙarfe Nura na gulma uban gidana ne. Na gode shi a mai gulma da ya hayya kasa ina gode. Shi ne ya ba ni kyauta da mashin, ya ba a shaban kira kan buɗe mota. In ba kai ba, shin wa kai ma kallon ba za ta yi. Suna na Alhaji sa maza. Kai mu tashi mu je a kawo ni, inda na je a kawo ni. Alhaji Bello Dallatu, ko ƴance ko kuna Gwandu, Bello kawo ni. Alhaji Mustapha sarkin Marguna a kawo ni. Baba kawo ni, Baba Kwalaba. Dabta kawo ne mai gida na ne.
Dan jama gudda ina gaishe shi. Kace ka wanke bakin dole. Da na yi sauka garin boya, ba da ma su kan su ba, shi ma abu yan fara sanin shi, dogo ɗan sabuya, ciyaman ɗan an wuya, na mata yaro abuya, ashe ma ko ba ya kyauta. Wata rana na je taro kawo ne, ina kure gidana ne, ina kure gidana ne. Ko gunan Gwandu Haji Bello, mai baƙin cikin ya ba mu kuɗi ba. Sarkin Baragu na kawo ne, bai yi baƙin cikin ya ba mu kuɗi ba. Baban Maraba kawo ne, bai yi baƙin cikin a ba mu kuɗi ba. An rubuta an zana an ba mu kuɗi na mawaƙan dambe, amma sai ga su ci ne sun tayi. Sai ga ne ga su ci ne sun tayi. Ba da Allah ya yi min jama'a kawo da bana kuɗin dawowa kan guda ga gaba. Sai suka ban labara na yi aiki. Dukkan sarki ke ce kuɗi na mawaƙa irin daɗewa, to da daɗi ba zai yi sarki ba. Duk ɗan sarki ke cin kuɗin mawaƙa komin daɗewa, to da gani ba da yi sarki ba.
Kowane jarumta Bahagon Ali Kawoji.
Na zo Kano da ɗan ba hago, ya ishe ɗiyan jamawa, ya ishe gudawan dambe. Ya yi dambe da Ramadan, Ramadan ya faɗi. Ya yi dambe da ɗan daba, auta ɗan daba ya faɗi. Kuma ya yi dambe da Musa Bahagon Ali ƙanin Bello ya faɗi. Rabe Bahagon Ebola ya faɗi. Bahagon ‘yan sanda bai ji daɗi ba.
To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, mun ji an waƙe Bahagon Ali Kawoji.
Na'am.
Kuma kai daga jin dai wannan kalangun ka san jarumi ne.
Gaskiya ne.
Kuma Bahagon Ali Kawoji dai a duniyar dambe yanzu wanda aka ce Bahagon Ali Kawoji ya san waye, kudu da Jamus kowa ya san waye Bahagon Ali Kawoji.
Insha Allah.
To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, Bahagon Ali Kawojin nan da ka sa aka bashi kalangu yanzu.
Na'am.
Kuma ka waƙe shi tas. Na san ka kalli damben Bahagon Ali Kawoji da yawa.
Ƙwarai kuwa.
Wane ɗan jarumta za ka gaya mana na Bahagon Ali Kawoji?
To, jarumtar da Bahagon Ali Kawoji ya yi a gabana ita ce, ina azumi ya zo kamar yanzu yadda muka tunkari azumi, azumi ya zo na koma gida, sai ya maƙale mini yake cewa sai ya biyo ni, nace mai a'a, ya ce a'a, nace a'a, ya ce a'a. Bai san damben birni ba a wannan lokaci, iyakarsa damben ƙauye. To sai ya dame ni da sai ya zo. Uwa uba na so da in yi dabarar da yadda zan yi in bar shi. Yaron nan kawai sai ya baro garinsa na Kawoji ya zo ya ci mini garin mu saura kwana 5 sallah. Ya zauna cikin azumin nan sai da ya ga na ɗauko mota mun ka shiga mota tare da shi sannan hankalin shi ya kwanta. Muna zuwa Kano sai ya tarar da 'yan dambe Bargaja a kowane ɓangare da kudu da arewa. To Bahago da ya zo sai ya ga wannan ya kamo shi, wannan ya kamo shi, sai ya tsinke.
Sun gagara ko?
Ne sun gagara, sai ya tsinke wannan lokacin.
Eh. Eh.
Sai ni ce mai to tun da kace fa kana zowa nawa don hon ubanka sai ka yi dambe.
Mm.
Wayannan da ka kama ka, ka bi su ɗaya ɗaya, wanda Allah ya baka sa'a ka buge ka wuce wurin, wanda ya buge ka ka nemi wansa, haka za a yi haka kai inda kake so.
Mm.
Ana nan ko a hankali a hankali lokacin Ramadan yana tasowa sai suka yi dambe da Ramadan, Allah ya ba shi sa'a kuma ya buge Ramadan.
Mm.
Ya buge ɗan daba a watan ɗan banza. Suka yi dambe da ya buge garkuwan shagon garkuwan Musan Kaduna.
Mm.
Haka dai yayi ƴan buge-buge dai ya buge shagon Abu Cingam, ya buge bahagon ɗan Kanawa.
Mm.
To ana nan an shekara an dawo ya sake dawowa sai ga lokacin da za a yi dambe tsakanin Katsina to Kano.
Mm.
A ƙungiyar Katsina wannan kenan Tambuwal ya zo da su yawwa sai Tambuwal ya zo da Rabe Bahagon Ebola da Musa Ali Ƙanin Bello da shagon Ali Ƙanin Bello ne.
Tambuwal, eh. Damben sada zumunta ko? Mm. Mm.
To sai ana zowa sai dambe ta haɗo shi da Musa Ali Ƙanin Bello sai ya buge Musa.
Mm.
Safiya ta waye ta haɗo shi da Rabe ya buge Rabe.
Mm. Mm.
Ana nan an yi wannan damben an wuce an gama wannan damben ana dawowa wani lokaci ana cikin dambe sai ga Bahago ya zo sai ya ce a an haɗa shi da Bahago.
Mm.
Ni ce Bahago baka iyawa da Bahagon 'yan sanda. Ya ce a an haɗa shi.
Mm.
To nan kuma ya yi dambe da Bahago ya buge Bahago, amma hakan ya hau loki ne a wannan lokaci.
Mm.
To ka ji jaruntar da nake tunawa ga Bahago wanda ya zamanto gaskiya ya ɗan yi jarunta a wannan lokacin.
Mm.
Ka ji yadda bayani yake.
Labaran ɗan Gwamba, bayan jarumtar tun da kai ka zo da Bahagon Alkawoji jihar Kano.
Mm, mm.
Akwai wani kisa da aka yi masa a jihar Kano wanda ka ɗan tausaya masa?
Eh akwai.
Wani kisa ne?
Yawwa. Kisan da Ramadan ya yi masa
Mm.
na tausaya masa. Kisa na biyu kuma da Musa ga shagon Ali Ƙanin Bello.
Bahagon Ali Ƙanin Bello.
Bahagon Ali Ƙanin Bello ya kashe shi kamar ya dawo aka sake shi ya sake ya tashi ya je gaba ya faɗi. To wannan kisan eh to wannan kisan guda biyu na fi tausaya mai in za a kashe shi ya kai minti 50 bai dawo ba, wa'annan kisan guda biyu sun na fi tausaya mai a kansu.
Ya ƙara tuntsira. Mm. To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, waƙar Bahagon Alkawoji kenan.
Mm.
Na san muna da waƙoƙi a gabanmu kusan guda biyar nan gaba.
Na'am.
To idan wani lokaci kuma za mu ƙara lalubowa domin mu ƙara faɗawa wasu waƙoƙi. Masu kallo, za ku cigaba da bibiyan mu a wannan tashoshi namu domin kawo muku irin waɗannan shahararrun waƙoƙi, tashar Damben Mazaje TV da 'yar autarta matatar gaskiya, sai kuma tashar Duniyar Dambe.
Gaskiya ne.
Domin kallon irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma waƙoƙi na Alhaji Labaran ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Masu kallo, ku biyo mu domin shiga wata waƙa ta gaba.